Me yasa fitsarin raƙumi da nonon raƙumi bai yaɗu ba? Abin da yasa bai yaɗu ba, ɗaya daga cikin abin da ni na fahimta shine pharmaceutical industries, wato masu kamfanonin, manyan kamfanoni na duniya masu yin magunguna da yawa waɗanda suke sayarwa, multi-billion naira ne ake. Suka ga cewa in aka bari wannan har jama'ar suka wayi gari suka ga amfanin wannan, zai rage wa kamfanoninsu biliyoyin naira. Sai suka shiga yakinsu. Bana mantawa a cikin shekaru lokacin da shugaban ƙasar America Obama ya ziyarci wasu, ko Jordan ne ko wannan ne, tuna da ya je Oman, sai da ya ce a kai shi ya je ga raƙuman nan. Je aka nuna mishi gashi gashi gashi. Kuma duka mutanen mu wanda za su zo su ce sun zo sun ga wannan, suna yawo suna ganin za su je su ce sun je ƙasashen Larabawa sun ga nonon a kwalba, sun ga fitsarin a kwalba an tsaftace shi, amma ba wani wanda ya kawo mana ya ce mana gashi nan a zo a amfani da shi. An kyauta? Ba kyauta ba. Ai aka ji abu a yana yi kuma aka ga wannan an jarraba shi an yi wannan. To kaɗan kenan zan faɗi yanda fitsarin raƙumin nan yake a ta tasiri wanda yake wannan ɗin nan. Kuma tun da na riga, in kana son magani ai sai ka sha ka gwada. Duk liginan da ake da sauransu da komai da komai, zirga-zirgar da ake yi wannan ɗin nan, ana mun supply, ina sha, ina shan fitsarin, ina shan nono. Wani lokaci in sha fitsarin haka, domin wani ne da ya ƙara nuna mai ya ce kwankwada yake yi. Ya ce kwankwada yake yi, duk wani zarnin da yake cewa ana cewa ana kyama ana wannan, babu shi. In kana neman lafiya, lafiya neman ta ake yi. Duk magungunan da ake mana, in an faɗa mana inda aka samo magungunan, za mu kyamaci abin ma.
Subhanallah.
Misali, ai akwai magungunan da za a yi da dafin maciji ne, ko ba ka ba? Wani kuma dafin kunama ne. Za a je a yi duk da magani yake, in zai maka amfani shikenan, yanda aka samo shi ba shi ba ne, in kai za ka samu biyan buƙata to shikenan. So wannan shine yasa yanzu da ka gayyato ni na ƙara kiran mutane da attajirai. Sai ka rasa shin me attajirinci a arewacin Najeriya? Ka tara kuɗi kawai ana tara maka kasa, ai sai ka zo ka buɗe irin waɗannan ababe da babu, ka yaɗa shi, ka duba ga lada ga la'ada. Saboda haka yanzu sai mu ɗan duba mu ga raƙumi. Me yasa raƙumi yake da wannan magani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci amfani da shi? Sai mu duba mu gani. Na yi tunani akan wani abu. Na ɗauki nonon raƙumi da fitsarin raƙumi a gefe guda, na ɗauki zuma a gefe guda, na yi musu kwalafucin bincike. Ka gane ko? Sai na ga shin nonon raƙumi ga fitsarin raƙumi ne ya fi zuma, ko zuma ce ta fi nonon raƙumi? Wani abin da nake so in gani kenan. Saboda yan shekarun baya da aka riga aka yi ɗin nan, duk wasu abubuwa da aka riga aka yi, ana nuna, ana buɗe abubuwan da suke ciki. In garin magani ka kawo za a baya, sai a ce ga phytochemistry ɗin shi, ga abin da ya kunsa, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, wannan ma yana da kaza, yana da kaza. Sai na duba na gani cewa to ha, zuma in za ta yi saƙa ta yi zuma, ko ba ka ba, na gram 1, sai ta ci inabi, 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 fulawoyi, fulawoyi, tana shan wannan
Fure-fure.
Fure-furen, fure-furen wajen miliyan 3, sannan ta zo ta yi gram ɗin nan. To kuma kowace itaciya da aka yi mata tana da nata phytochemistry ɗin, abubuwan da take ɗauke da shi. Ka gane ko? Su phenol, su flavonoids, ga su da yawansu, da yawansu, ga su nan ratata. Sai na ce eh, haka ne. Me ya kawo mata wannan? Saboda tana bin fure, tana bin fure, tana bin fure. Sai na ga ko da yake zuma ta yi ma fitsarin raƙumi da nonon raƙumi zarra, ka gane ko? Amma shi ɗin ba baya ba. Shi kuma sai ga shi aka nuna mana ba abin da baya ci na ɓangaren ice. In ya samu ya ci ganyen, ya ci ɓawon, ya ci furen, ya ci 'ya'yan, in ma aka kawo saiwan duk ya cinye, duk ya haɗa su ya kurmushe su.
Kuma duk wayannan magunguna da aka riga aka yi, za a ci ana cewa ɗan mai ganye, ka sha wannan, ka sha wannan, menene a ciki? Abubuwan da suke ciki ne. To sai ka sauke mana, aka ce to raƙumi, ka haɗa musu kawai.
Na'am.
In aka haɗa gaba ɗaya, sai ka fitsarar musu da shi. In ka fitsarar musu da shi, sai su ɗauka gane cikin sauƙi. Kai baka je ka samu sabara ba, kai baka je ka samu addu'a ba, kai baka je ka samu kurna ba, kai baka je ka wannan ba, amma ga shi a kofi guda duk ka shinye su. Insha Allahu akbar, Allah kara mana
sallallahu amin ya Allah.